Ita harkar security an mata riƙon su kai na kashi a yanzu, domin wanda ya zo yana gayi cewa ai zaluncin shugabanni ne matsalar tsaro, sannan kuma da Allah ya tashi jarabawa sai ya ɗauko mulkin ya bashi ya gano ya yanayin abun yake. Bayan ya bashi kuma ya sake dawowa yana gaya ma al'umma wai yana ganin ɓarawo ga waya. To in kana ganin ɓarawo ga waya, abin da a tunani na ya kaka bari ya taya kashe mutane 30, 40, wanda kuma ka sani gobe kiyama Allah zai tambaye ka rayukansu da dukiyoyinsu. Sannan kuma ka dawo cikin social media ka kasa ka sake gayan cewa a'a, wai wa'annan ɓarayen wai ba a tashi magance su ba. To wane ne zai magance wa'annan ɓarayen? Kai da ka ganin su ga waya, ka kallon abubuwan da suka yi, kuma kana ganin duk motsin su, in za su su kashe mutum kana gani ga wayarka, in ma tare titi za su yi, su yi wani ke su ɗauki mutane ko kuma su ɗauki dukiyoyin mutane, kana gani ga waya.
Ina tabbatar da duk alƙawallan da gwamnatin ga ta yi kafin ta ci zaɓe, babu alƙawalin da ta cika. Wanda an yi alƙawalin za a gina dam, an yi alƙawalin za a gina wa ma'aikata gidaje wanda za a ba su su kama shiga kyauta, an yi alƙawalin za a yi free education, an yi alƙawalin wutan NEPA za ta inganta. Ya ce shekara guda jirgi zai fara tashi jihar Zamfara. To mai biredi, ai alƙawallan da mutum ya ɗauka ba ma ya ga siyasa ba, Allah da su ya kama shi. Wanda ni na tabbatar da cewa wannan gwamnati babu wani alƙawali da ta yi wanda ta cika, bale wai har a ce akwai wata sha'awa da agga al'umma su koma zaɓenta. Wasu sai su ce kamar an ba mu mukamai an kashe mana zuciya, wanda ni an bani SA an kashe mun zuciya, amma an ba wani waya kuma an ce wai an taimake shi.
Kaga shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya zo ne domin ya ceci ɗiyan talakawa, kuma ya cece su. Shi ne sa muke kira garai domin ya dawo. Har yanzu akwai sauran ayyuka waɗanda ɗiyan talakawa suka yi da na sani, suka yi kuskure na zaɓen wannan gwamnati, ba su bari ya yadda ayyuka ne ba.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Min shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar Mai Islam, tsohon SA na tsohon gwamnatin mai daraja gwamnati Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ƙaramin minista a ma'aikatar tsaro ta ƙasa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda kuka sani, sunana Muslim Muhammad Maradun, Desk Officer a ma'aikatar Humanitarian lokacin mulkin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardin ƙasa Hausa.
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda kuka sani, sunana Honorable Rayanu Mai Kaji Gusau, tsohon SA na tsohon gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ƙaramin ministan tsaro na ƙasa.
A Rayanu Mai Kaji, a kusan ba wannan ne karon farko da a kusan za a ce aka taɓa ganin fuskarka a kafar Mai Biredi TV ba. Sai dai a wannan karon kun zo ku uku. A masu kallo za su san makasudin ku na halarta wannan gidan TV namu a da sanyin wannan safiya.
Alhamdulillahi, makasudin zuwan mu a gidan wannan TV mai albarka, mun zo ne mu yi kira zuwa ga Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ministan tsaro a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, domin ya karɓi kukanmu ya sake fitowa domin takara ta neman gwamna jihar Zamfara a 2027.
A Muslim, a kasancewar kusan a wannan tafiya kamar yadda an ka ganku kusan tare kun kayo ta. A menene alfanun ita wannan tsohuwar gwamnati ko kuma shi wannan tsohon gwamna da har kun ga ya cancanta a ce ku fito ku yi kira gare shi na ya fito takarar gwamna a shekara ta 2027 Allah ya kai mu?
So alhamdulillah, a ni da ni abun ya faru ba da wani ba. Dibo da Ƙoƙari na kare rayuka da kuma kula da dukiyoyin al'umma, wanda na yi desk officer Gusau Local Government. Duka inda za a ce yau ga wata matsala ta faru, to Matawalle bai kwana, ba ni kwana, Sanu Sarki bai kwana, dole sai an tai wurin nan an kai agaji ko kuma an magance wannan matsala wadda ka damu al'umma wannan yankin. Dibo da haka nan an taɓa zuwa kusan in ce ma kusan ƙarfe 1, 2, 3, 4, 5 na dare, wanda Matawalle na gari ya yi tsaye tsayin daka akan cewa sai an ba ƙauyen Wanke tsaro domin al'ummar wannan wurin na cikin matsala. Bai kwantawa sai ya tabbatar da jami'an tsaron da an ka tura wannan wurin sun ba wannan al'ummar tsaro, sun kwana sun tashi da safe abin da ya faru an raka su sun tai sun ma wa'anda abin ya shafa sallar jana'iza. To ire-iren wa'anga abubuwan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa naka ganin cewa ya kamata Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya sake dawowa ya nemi takara a 2027, dibo da ita harkar security an mata riƙon su kai na kashi a yanzu. Domin wanda ya zo yana gayi cewa ai zaluncin shugabanni ne matsalar tsaro, sannan kuma da Allah ya tashi jarabawa sai ya ɗauko mulkin ya bashi ya gano ya yanayin abun yake. Bayan ya bashi kuma ya sake dawowa yana gaya ma al'umma wai yana ganin ɓarawo ga waya. To in kana ganin ɓarawo ga waya, abin da a tunani na ya kaka bari ya taya kashe mutane 30, 40, wanda kuma ka sani gobe kiyama Allah zai tambaye ka rayukansu da dukiyoyinsu. Sannan kuma ka dawo cikin social media ka kasa ka sake ganin cewa a'a, wai wa'annan ɓarayen wai ba a tashi magance su ba. To wane ne zai magance wa'annan ɓarayen? Kai da kakanin su ga waya, ka kallon abubuwan da suka yi, kuma kana ganin duk motsin su, in za su su kashe mutum kana gani ga wayarka, in ma tare titi za su yi, su yi wani ke su ɗauki mutane ko kuma su ɗauki dukiyoyin mutane, kana gani ga waya. To ni dibo da ire-iren wa'anga abubuwan nan ya kamata a ce Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya dawo, shi da bai bari in an ɗauka sai ya bi ya tabbatar da an dawo da su. Kai yana iya har durƙusa ma ɓarawo don ɗai ba in ce maka talaka ya ji daɗi ko kuma ya samu ‘yanci hannun wa'anga azzaluman.
Wasu ana ganin cewa irin waɗannan abubuwan da kake faɗi a kusan shi ya ƙara harzuƙa a talakawa a wancan lokacin, musamman na karkara, na suna ganin kamar ya ɗaure masu 'yan bindigan nan gindi a suna abin da sun haga dama.
Eh, to ai ka san duk inda wani shugaba ya zo ya nuna a'a wani in shugaban da asama bai iya ba, kuma azzalumi ne, kuma bai nuna muhimmanci kan matsalar tsaron ba. To kai talaka da kake cikin wannan yanayin, dole hankalinka ya dawo ga kan cewa lallai tabbas wanga bai yi ɗin ba, ga wanda ya iya. To dubo da amana ta Ubangiji, sai Allah ya ɗauki Matawallen ya kai shi ministan tsaro, ya jawo shi wanga wanda ya kamfen akan cewa wayan in wanda a sama bai yi komi ba, yana ma da matsala, dibo da yana da hannu wurin duk wa'anga matsalolin, sai ya ɗauko shi ya bashi. To da ya ɗauko shi ya ba, sai abun ya taɓarɓare. In ka yi la'akari da wani abu mai biredi, duka wa'anga abubuwan da Dauda ya ɗauko misali na magance matsalar tsaro, duk dubaru ne na Matawalle: rufe kasuwanni, a sa jami'an tsaro, ɗauka wa'anga 'yan bijilantin da ya ɗauka na askara, duka wa'anga abubuwan Matawalle ya yi. Kai har anguwanni an ka naɗa shugabanni haka, misali matasa a ɗauki mutum 10, mutum 20 a rinƙa biya ne domin su kare wa'annan anguwannin su lokacin mulkin Matawalle, wanda yanzu ba a ma yi haka nan ba. To in kai la'akari duka abubuwan da an ka ɗauko yanzu an ka ce wai su ne aka so a magance matsalar tsaro da su, wannan duk plan ne na Matawalle. Babu wani sabon plan wanda za a cewa i gashi saboda wannan bacin da an kai Matawalle, to yanzu an zo da wani abun da ya na mulkin Matawalle, babu. To dubo da haka nan muka so Matawalle ya dawo don ya ci gaba da inda ya tsaya.
Wani zai ce kusan musamman a masoya wannan gwamnati suna faɗi cewa kusan da ma wasu annaba Zamfara suka zama suna ganin cewa yanzu fa Zamfara ta yi sa'ar ango, a wanda kusan ya taimaka ma'aikatan gwamnati da kuma abin da ya shahi a ɗalibai da kuma ƙoƙarin a raya a al'umma da kuma biyan 'yan fansho. Ba ka ganin cewa waɗannan abubuwa alheri ne waɗanda an yi gwamnatoci da dama wanda duk sun haka sayan haka?
Eh, to ai shi wanga sai dai mu ce muna godiya ga Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ko kuma in ce muna godiya ga Ubangiji Da ya kawo muna Asiwaju Bola Ahmad Tinubu a matsayin president. Dubu da duk wani abin da yau jihar mu take ciki ko kuma ta samu, sanadiyar Asiwaju ne, sanadiyar ƙoƙarin Matawalle ne na yin tsaye akan cewa sai an zaɓi Asiwaju. Akwai abubuwa waɗanda ya kamata, Mai Biredi, mutane su fahimta. A tsarin tituna ko kuma tsarin wani abu da za a kawo yanzu, kuɗaɗe ne wa'anda Asiwaju ka generating yana ƙara ma kowane gwamna domin a je a yi wa'annan abubuwan. Dubu da gwamnatocin baya jiha abin da taka ansa yanzu ba ta ansa. Akwai abubuwan da ya kamata shi gwamna ga jiha ya yi wanda shi za a cewa lallai ya yi ƙoƙari. To kuma ina ƙoƙarin yake? Misali yanzu ɗaukan ma'aikata wa an ka ɗauka, sannan ma'aikatan ma da an haƙura kusan mutum 1000 ko in ce mutum 5,000 da wani abu ma an kore su aiki, wa'anda kai ka san jihar Zamfara ba wata jiha ba ce wadda za a cewa jiha ce ta kasuwanci, a jiha ce ta ma'aikata. To ka zo ka isko ɗayan talakawa ko kuma ka isko talakawa duka ka kora, sannan kuma ka dawo ka ce a wai an yi sabon ango, angon mi? Ai duk abun da an kai ƙoƙarin Asiwaju ne Bola Ahmad Tinubu. An ga duk aikace aikacen da an kai kowace jiha ana yi, almajiri school, titi, gina wurare, rushe nan, gyaran wasu asibitota, duk abu ne wanda in ka je za ka ga ainihin wa'anda ka aikin daga federal government ne, ba state government ba ne. Abun da state government ya kamata ta yi ba ta yi ba. Domin mi? Koran mutane daga aiki ai na state government ne, ɗaukar mutane daga aiki ai na state government ne, ba na federal ba. To ire-iren wa'anga abubuwan su ya kamata a ce state government ta yi, ba wai ta yi kora ba. To kuma ba ta yi ba.
Ana ganin cewa lokacin a shi wannan tsohon gwamnan da kake magana ya dawo kan karagar mulki, a lokacin ne an ka waye gari kusan a yan mai da dukiyar al'ummar jihar Zamfara kusan kamar ta wadda an ka ta almundahana da ita, ko in ce an ka ta watsi da ita. Ana ɗauka sai ka ga a ɗauko wanda ba ana tunanin a ƙila bai ma san wani, bai ma san me aka ce ma wani appointment na gwamnati ba, a ɗauko shi a mai. Ba a ganin cewa rashin wannan almubazarancin da aka ta yi dukiyar al'umma yana daga cikin abin da ya sa al'ummar jihar Zamfara sun ka yi wa jarar da ita wancan gwamnatin?
Ai Mai Biredi, ai bincike shi wannan dibo da wannan ai ba almubazzaranci ba ne. Don duk wanda ya san ciwon kai ne, ya san me aka nuhi da ɗan adam, ya san lokacin mulkin Matawalle wannan abun da an kai daraja ɗan adam ne. A bari ma wani misali, yau mulkin Matawalle an ɗauki matasa kusan mutum 7,000 an bashi appointment, wanda karanci ana biya ne 130,000 da wani abu. Duk matashi guda ya koma gida ya sai kayan abinci ga hannun ɗan kasuwa, ya koma ya sai kayan gini ga hannun masu gini 'yan kasuwa, ya koma ya ɗauki leburori sun tafi sun yi aiki na leburanci sun samu kuɗi. Sannan wannan abincin da ya sayi ya kai shi gidansu, uwaye ne su ci, ƙanne ne su ci, yanne ne su ci, almajirai su shigo bara a ba su abun nan su ci. Ka 'yan kasuwa, in za ka yi la'akari da wani abu, wannan kasuwancin da suka yi sun samu kasuwancin, jarinsu ya haɓaka da sauransu. Su ma wa'annan leburorin sun samu abincin ci, sun samu abubuwan da suka buƙata, sannan kuma suna kan aikin su bakin gwargwado. Dubo da yanzu babu appointment ɗin, babu kuɗin, sai ka je ka isko shago, mai shago kwana ya kai, ka isko lebura kwana ya kai. Leburanci ma yanzu sai dai ta munahici. In za a je leburanci irin a samu an samu wani leburanci da ƙyar, wani ka gaya ma ɗan uwanka wani, amma ka gaya ma wani, daga ni sai shi za mu je. Ka san yanzu babu aikin.
A bari mu koma wurin abokin tafiyar ku, wato a Mai Islam. A Mai Islam, ita a sha'ani na tafiyar da gwamnati a sha'ani ne wanda kusan al'umma sukan kalli cancantar mutum su zaɓe shi, tare da kuma ƙila na ƙason abokin takara ta yi. Al'ummar jihar Zamfara sun kalli na ƙason Bello Matawalle a lokacin a shekara ta 2023, wanda ya sa shi sun ka kawar da shi kan karagar mulki, sun ka kalli kuma alfanun zaɓen Dr. Dauda Lawal sun ka zaɓe shi. A matsayinka na matashi ɗan jihar Zamfara, wanda kuma yanzu ga shi kun hito kuna kira na Bello Matawalle ya fito takarar gwamna a shekara ta 2020 da Bakwai Allah ya kai mu. Me kake gano wani kuma na ƙasu da za a ce yanzu kuma Dauda Lawal ya samu wanda ya cancanta al'ummar jihar Zamfara su kawar da shiya su ƙara dawowa da tsohuwar zuma?
To, Ibire da kamar da kai wannan tambaya, ai ita siyasa a bayyane take. Wanda duba da irin alƙawuran da wannan gwamnati ta yi lokacin zaɓe, wanda ni na tabbatar da duk alƙawuran da gwamnatin ga ta yi kafin ta ci zaɓe, babu alƙawalin da ta cika. Wanda an yi alƙawalin za a gina dam, an yi alƙawalin za a gina wa ma'aikata gidaje wanda za a ba su su kama shiga kyauta, an yi alƙawalin za a yi free education, an yi alƙawalin wutan NEPA za ta inganta. Ya ce shekara guda jirgi zai fara tashi jihar Zamfara. To mai bire da ai alƙawallan da mutum ya ɗauka ba ma ya ga siyasa ba, Allah da su ya kama shi. Wanda ni na tabbatar da cewa wannan gwamnati babu wani alƙawali da ta yi wanda ta cika, bale wai har a ce akwai wata sha'awa da agga al'umma su koma zaɓenta. Ai shi Matawalle duk kurarren da kamar wannan gwamnati ta kai kamar share mai hanya ce. Ai abokin adawa daga lokacin da ya yi kure, to kamar ya share ma wanda su muka kira ne ga hito ya takara. Wanda kai kana ɗaya daga cikin mutanen da ni da ina Bukkuyum aka ɗauke ka aka baka SSA lokacin gwamnatin Matawalle, wanda wasu ma ka mamaki irin mai bire da ya za a yi a bashi SA duk da ƙananan shekaru ne. Wanda yanzu idan ka dibi SA mai irin shekarun ka, Shatiman Rijiya ne wanda ya haihe ka. Wanda irin gwamnatin Matawalle duk nan mu da kaga ganin mu gwamnatin Matawalle babu ayyukan da ba a yi na gwamnati waɗanda ba a samu. Wanda mu muna ganin irin waɗannan abubuwa ne matasa suka rasa a yanzu suna ƙorafi. Wanda ni na tabbatar da cewa da an ba matasan gwamnatin da take yanzu damar da irin wadda mun ka samu, wallahi da wasu daga cikin mu Zamfara ba ta zamanuwa gare su. Wanda Matawalle ya inganta ɗayan talaka, wanda ni na tabbatar da cewa babu wata local gamman ga jihar Zamfara wadda Matawalle bai ba fiye da mutum 20 a Pontis ba. Wanda wai wasu sai su ce kamar an ba mu mukamai an kashe mana zuciya. Wanda ni an bani SA an kashe mun zuciya, amma an ba wani waya kuma an ce wai an taimake shi. Bai da ai wanga abu kamar dai mahaukaci ne.
A baka ganin abun nan ne da Hausa ke cewa da a kama da a baka da a kama ma kihi a baka ka ci, gwamma a kama gwamma a koya ma kamun kihi? Wanda yanzu idan mun ka diba kila sha'anin da ake ciki, ana sha'ani ne na lokacin da a kafafen sada zumunta ke ba da kuɗaɗe, a kila sun biyo wannan hanyar ne domin su ɗora waɗannan matasan akan hanyoyin da su dogara da kawunan su.
Ai da abun da kawai za a yi ma mutum ɗan siyasa ya dogara da kai ne shine abu uku. Ko ya ɗauke ka aiki, a baka albashi ka gina rayuwarka, ko kuma a baka jari, ko kuma a baka wani mukami na gwamnati da za ka taimaki kanka, ka taimaki ƴan uwanka, kuma ka taimaki mabiyanka. Wanda duk cikin su ba wani guda da aka yi. Wanda ni na san lokacin gwamnatin Matawalle, wanda hatta da mai baro yana turin baro za a tsaye da shi a bashi 50,000 a ce ya yi jari. Wanda yanzu ba a yi shi ba. Wanda ni na tabbatar da an ba mutane apprentice. Mai biredi da ka ɗauki ma'aikaci ka bashi 500,000 aiki ka kore wasu, wallahi ƙara ka ban mutane da normal albashin su da an ka san su da shi, baka kori kowa ba.
Wani wasu na ganin cewa a lokacin gwamnatin ku a hana su ma'aikatan gwamnati albashi an kai, amma a wannan gwamnatin daga hawa gashi an inganta albashin ma'aikata. Ba ka ganin cewa wannan wani abun a zo a yaba ne wanda ma'aikata ba za su so ya kila gwamnatin da kuke nema ta dawo ta dawo ba?
Amma dai mai biredi, ni na tabbatar da akwai ma'aikata da dama waɗanda ka yi abun ga interview da su, akwai waɗanda suka yi protest ma na cewa an riƙe musu albashi. Mai biredi, idan ka dibi albashin da aka riƙe ma ma'aikata, wallahi yana isa a biya mutanen da aka kora, suna isa a biya albashin da Matawalle ya riƙe. Wanda wannan kuma abu ne daga federal government, wanda lokacin da Dauda ya hau gwamnati, wanda yana da iko na cewa a rufe akawun ɗin jiha, wanda daga wannan dalili ne yasa aka rufe akawun ɗin jiha, wanda aka gani kamar akwai wasu abubuwa da suka faru daga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha ta wancan lokaci da ya wuce, wanda shi a dalilin wannan tsaikon aka samu. Wanda mu ka gare mu nan daga local government ba wanda aka riƙe mu albashi. Duka albashin da kasan muna biya na wata 3 ba wanda aka riƙe Matawalle riƙe mu albashi, kuma babu wani mutum da ya taɓa kura. To kaga ai wannan wani labari ne dogo wanda idan mutum ya tsaya ya kwantar da hankali ne, wallahi mai bire da ƙara a riƙe ma albashi da a kore ka aiki gaba ɗaya.
Wanda kana sa ran wata nan za a dawo da kai, amma yanzu gaba ɗaya an kore ka, an ce ba kama cikin payroll.
A ba ka ganin cewa nan bayan Allah an kore su ne daga aiki kasancewar ba su cika ƙa'idodin da ya kamata ba na ɗauke su aiki, wanda kuma a rashin cika ƙa'idar yin aiki kamar kana cin haramun ne, ba ka ganin kamar taimakon su ne an ka yi?
To mai biredi, mu mun jiha ƙalubale ga gwamnatin jihar Zamfara. Shin ta hito ta faɗo waɗanda ta kamar lehina aka kama su da su aka kore su, wanda har yanzu babu su. Babu wanda ka ci ni waɗanda aka kora aiki, babu wanda ka cewa ni an kore ni don dalili kaza. Shin to in akwai waɗannan laifuka da aka ce a kore su, to ina suke? Ai Allah ma ba zai kama ka da lehi ba in ka aikata lehin da baka sani ba. Sai Allah ya aiko ma da manzo ya faɗa ma kaza in kai shi haramun ne, kaza in kai shi halal ne. To daga lokacin da ka aikata haram, to Allah zai kama ka da lehi. To ko abin da ka aikata cikin baka sani ba, to Allah zai yahe ma. To ya kamata ko gwamnati ta hito heli ta ce da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da ma'aikaci ya yi, to su a dalilin da yasa an ka kore shi aiki. To mai biredi, ina hujjojin suke?
Bari mu koma wurin shi mai kaji, wanda mai kaji kamar yadda ka faɗa kana ɗaya daga cikin waɗanda kun ka amfana a tsohuwar gwamnatin da ta wuce. Kuma gashi yanzu kun zo kuna kira na ita wannan gwamnati ta dawo. Kai me a taka mahanga, me kake gani a cancantar Bello Matawalle wanda kuke ta kira gare shi na cewa ya dawo gwamnan jihar Zamfara, musamman a ganin cewa gashi lokacin zaɓe yana karatuwa?
Mai Biredi TV, cancanta da muke gani na Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya dawo 2027 domin ya ci gaba da ayyukan da ya ɗauko, ai yawa gare su. Kamar yadda 'yan uwana suka gayi, suka kawo abubuwa da dama, akwai abubuwan ma da sun rage su. Cikin mutum 7,500 wa'anda tsohon gwamna ministan tsaro na ƙasa Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun yamma appointment, duka ɗayan talakawa ne. Wanda ban taɓa mancewa, akwai lokacin da gwamnan Borno Baba Gana Zulum ya zo a Government House, yaka ce mai, wa'annan appointment da kake ta yi, ya ka gani, ya za a yi haka biya su? Sai ce shi wallahi yana yi ne don talakawa, in ba haka ne yayi ba, ba yadda za a yi ɗiyan talakawa su amfana da roman demokuraɗiyyar gwamnati. Wanda mutum 7,500 da muka baka labari appointment da ya yi, mutum 1,000 a tara mai su, wallahi bai san su ba. Kuma a lokacin da ya ba da wannan appointment zuwa yanzu, mutanen da suka yi gidaje, wasu suka sai hilaye, wasu suka fara gini, wasu suka je makaranta suka ƙaro ilimi, wasu kuma suka samu jari da wannan appointment da aka yi, suna da yawa ba su ƙirguwa. Wanda a lokacin zan baka misalai guda uku wanda Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya jawo matasa ya masu appointment da dama. A garin Gusau ɗai zan kawo ma mutum uku wa'anda har yanzu wannan gwamnati mai ci da yanzu ba su da kamar su. In na kawo ma Honorable Yazid Shehu Dan Fulani Mai Doya, wanda kowa ya san cewa matashi ne, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ma appointment, in ya zo taro sai ya aza gwamna ya zo taro. In na kawo ma Honorable Sufiyanu Bashir Yuguda SBY, Matawallen Muhammad Maradun shi ya mai appointment, ɗan garin Gusau ne, in ya zo taro sai ka aza gwamna ya zo taro. In na kawo ma Honorable Rabi'u Garba Gusau, shi ma yaron Matawalla ne, kuma ya mai appointment a garin Gusau, wanda shi ma in ya zo taro sai ka aza gwamna ya zo taro. Wanda cikin wannan gwamnati mai ci babu wanda ka iya kwatanta abubuwan da suke yi. Kaga shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya zo ne domin ya ceci ɗiyan talakawa, kuma ya cece su. Shi ne sa muke kira garai domin ya dawo. Har yanzu akwai sauran ayyuka waɗanda ɗiyan talakawa suka yi da na sani, suka yi kuskure na zaɓen wannan gwamnati, ba su bari ya yadda ayyuka ne ba. TV, idan muka koma a gefen kuma federal government, muna godiya ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Asiwaju, wanda shi ma ya ƙara ba mai girma minista dama domin ɗaukan matasa a ba su appointment a federal government, wanda mun san cewa mai girma minista babu ƙoƙarin da yake yi irin ya ga ya taimaki matasa, domin su ne manyan gobe. A federal government ma Wa'anda na zayyano ma, akwai mutane wa'anda suna da yawa wa'anda an ka samu mu appointment a federal government, kuma suna nan suna amfanar da al'umma, kamar irin Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, an samu mai appointment a federal government. Irin Honorable Rabi'u Garba, shi ma yana da appointment a federal government. In mun ka koma chairman na jam'iyyar APC, Tukur Mai Katako, shi ma yana da appointment a federal government, da sauransu wa'anda ba lokaci ba zai ba mu mu faɗe su ba.
Bari mu koma ga shi Muslim. Muslim, kasancewar ita siyasa tana yi ne, ko in ce akan ci nasara ne idan an haɗa kai kuma an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A gashi wasu na kallon cewa faɗuwar Bello Matawalle a shekara ta 2023 da ta wuce ya ƙara samun gindin zama ne saboda a ƙila antifati da an ka samu a 'ya'yan jam'iyyar APC da dama sun yi. Menene kiran ka ga su 'ya'yan wannan jam'iyya taku na a fito a haɗa kai, a musamman ga zaɓe mai zuwa idan Allah ya kai mu?
A kira na ga al'ummar jihar Zamfara ma baki ɗai, ba iya wa'anda sun kai antifati ba, kun da ya gani dibo da yadda rayuka al'umma da kuma dukiyoyin mutane ka salwanta. Wani yana da dukiya hira ta miliyan 10, an zo da sunan za a raya gari, an kashe mai dukiyar, babu dukiyar, babu jarin nemo dukiyar, kuma dukiyar ta tafi. Wanda zaka ga wani ya koma mahaukaci, wani ma har mutuwa suka yi, wani abu ya kama su, an kai su asibiti sun mutu. Babu halin ka hito ka ce ai wane ya kashe shi saboda shugaba ne, ko kuma saboda wani abu ne wanda shugaban ya yi mashi. To dubo da ire-iren wa'anga abubuwan, al'umma ya kamata ku fahimci Matawallin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun alheri ne ga al'umma, ba sharri ba. Duk abin da ya kai, duk wani na makusanta ne, duk kuma wani abin da zai zama a'a ɗiyan talakawa dai kawai. Shi bai da wani burin da ya wuce ɗiyan talakawa. To kira na gare ku, don Allah ku yi haƙuri, ku aje abin da kuka ji, ku sake dawowa ku zaɓi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun a karo na biyu. Inda ya yi kuskure ku mashi addu'a, sannan ku mashi addu'a ta fatan alheri.
Bari mu koma ga shi Mai Islam. A kasancewar a jam'iyyar nan taku ta APC kusan a cike take da kace nace da kuma 'yan takarkari a mabambanta, wanda kusan yanzu ana ganin cewa jam'iyyar APC akwai ɗan takarar gwamna zai kai kusan ƙwara nawa. Da wane me za ka nuna ma al'ummar jihar Zamfara, musamman magoya bayan jam'iyyar APC, wanda za a ce shi Bello Matawalle ya fi sauran 'yan takarkari cancanta da ya yi wannan takara?
To, Mai Biredi, kamar yadda ka ce, ai shi Bello Matawallen Maradun abubuwa ne a buɗe suke, wanda duk a tarihin Najeriya babu wani ɗan takara ko kuma wani wanda ya gwamna wanda ya haɗa kan 'ya'yan jam'iyya ta, wanda sai da Matawalle ya zan duk wanda ya taɓa riƙa wani gwamna ko sanata ko ɗan majalisa jihar Zamfara sai da ya jawo shi cikin gwamnati ta, kuma ya ba shi haƙuri. Duk abin da ya kaji ya bi shi gida gida, lungu da saƙo, ya jawo su, wanda wannan wani abun ayaba ne, wanda ni na san da cewa ba dan da Bello Matawalle yana da haƙuri da kuma yahiya ba, wasu ba zai iya sulhu da su ba. Wanda bayan haka nan, Mai Biredi, duk jihar Zamfara babu wani mutum guda da zai kwankwasa mai ƙofa in dai ɗan jam'iyyar APC ne, wallahi bai saurare shi ba. Hasali ma mu muna jin daɗi bisa ga irin wasu mutane da ka siyasar wani gida ba ta Matawalle ba, su tare mu bisa hanya su ce ai Matawalle ya yi muna kaza. Mu muna jin daɗi. Wannan abu wani abu ne wanda yakan nuna cewa Matawalle ya taho domin ya ɗinke ɓarkar jam'iyyar APC, wanda cewa irin Matawalle shi ya kamata a zaɓa, wanda bai ɗauki ɓangare ba. Daga lokacin da mutum ya yi ma wani abu bai cikin bisa gwamnati, to Mai Biredi, ka san in ya dawo gwamnati zai ma abubuwan da suka yi haka. Wanda bisa ga wannan ne muka ganin Matawalle shi ya cancanta da ya tsaya takara. Kuma bayan haka ai shi aka zaɓe, Allah bai nuhi ba aka yi abin da aka yi, Allah kuma ya nashi iko kuma bai ci ba. To ai shi ya kamata ya sake dawowa ya da shekara ta 4, har ya akwai wani ɗan takara sai a sako shi. Mu ba mu haɗa da kowa ba, mu taho wurin mu soki kowa ba, amma mu muna ganin cancanta abin da aka gani Wanda mutane suka yadda suka yi shi a 2023, wanda kuma yanzu muka son a sake yi ne 2027 domin yadda yaƙin da muka ɗauko a 2027. Muna godiya, wassalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.